A shirin da ya gabata mun ji mahaifan Nasma yadda suke hangen likitoci na kai komo a ɗakin asibiti, ya sanya duk suka daɗa karaya. Wani likita da ya fito yana yarfe gumi, Abubakar ya saurin miƙewa ya tunkare shi, ke cewa mu musulmi ne, mun yadda duk wani mai rai mamaci ne, kada ku ɓoye mana, ku gaya mana gaskiya in ta mutu. Muka ji likitan ya ɗan shafi kafaɗarsa cikin murmushi, bata mutu ba, ku ci gaba kurin da addu'a. Muka ji nan ya bar shi baki buɗe ya wuce abinsa. Balkisu ta miƙe ta nufo shi, kai haƙuri, ita mutuwa ba ta buya. Sai ya kaɗa kai, ki jira ni zan je na sanarwa kaka. Ai da za ka haƙura daida ya fi. Ban fahimce ki ba. Ina nufin zuwa lokacin da ta ɗan warware. A wannan ba hujja ba ce. Daga nan muka je kama hanya zuwa babban gida inda ya sanarwa da kaka halin da Nasma ke ciki. Tuni shi ma ya kiɗime, ba zai iya zama ba, ko da bai bi shi ba hankalin shi ba zai kwanta ba. Ka ce babu wanda ya san abin da ke faruwa a lokacin sai Musa, shi ma kuma shigowarsa kenan. Tare suka ɗunguma zuwa asibitin, to sun tarar Baski suna ta kuka. Ta mutu ko? Abubakar ya tambaya a wahalce. A raunane ta ce Nazma sai wani ikon Allah. Likita ya ce ba ta iya numfashi sai da taimakon abun ƙarin numfashi. To na ne muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba. Kaka ya dube ta, ki je gida, kin ga dare na ƙara nisa saboda yara ko? Bata so haka ba, sai dai ba za ta iya musa ma kaka ba, dole haka ta haƙura. Kawu Musa ne ya kai ta titi ta hau a Daidaita Sahu. To tsawon awa guda suna jiran tsammani shiru. Kawu Musa ya ce, kaka ya kamata kai ma ka je gida haka ko? Musa, ba zan iya tafiya ba, kai ne za ka tafi, na sani iyalinka ba su san ka taho ba. Shikenan kaka, zan tafi, amma ina son na ga halin da Nazma ke ciki. A kai ma ka sani ba za su bari ba, amma zan roƙi alfarma. Kaka bai gama rufe baki ba, Musa ya nausa zuwa ofis ɗin likita da alama roƙon shi ya sami shiga. Sun fito tare da likitan su, kaka ma suka rufa musu baya har zuwa ɗakin da Nazma ke kwance da oxygen manne a hanci tamkar matacciya. Ta yi baki, ta rame. Ka Musa ya ɗora kai a jikin gadon yana zub da hawaye. Kaka na faman sallallami. Tunda kun ganta sai ku fito saboda ba mu son hayaniya a haraba asibitin. Suna tambayar Abubakar abin da ke damun Nasma, ya ce ni ma ban sani ba, har yanzu ba su ce da ni komai ba. To waye ya kawo ta? Nan ya ba su labarin yadda ya ganta. To a can gida ƙarfe 1 dare Balkisu ce dukufe akan dadduma ta ɗaga hannu tana roƙon Ubangiji akan samun lafiyar ‘yarta. Bata iya runtsawa ba, ƙarfe 6 ta dira a asibitin. Abubakar ya dube ta, idanunta sun yi ja saboda tashin hankali. Tausayin kansu ya kama shi, ya yi ƙoƙarin mai da ƙwallon da ke ƙoƙarin ciko masa idanu. Tana son tambayar halin da Nazma ke ciki, tana jin nauyi. Kaka ya fahimci haka. ‘Yar aljanna, ki kwantar da hankalinki, da yadda Ubangiji za ta tashi. Abubakar ya ce cikin raunananniyar murya, tun da kika tafi ba su ce min komai ba game da ita. Ko da muka ganta ban ga alamun samuwa ba. Haba Abubakar, me yasa kake haka ne? Ya za ka karayar mata da zuciya? Ku biyo ni ofis, wani likita ya ce da su. Gudu gudu sauri sauri suka rufa mishi baya, sun yi tsit cikin zulumin abin da likita zai ce da su. Bilkisu da kaka tunaninsu ya zo ɗaya, ba su fidda tsammanin ciwon ƙanjamau ta kwasa ba. Da sheka Abubakar ko da wasa bai kawo haka ba, jikin shi bai bashi za ta wofintar da tarbiyyar da suka bata ba. Likitan ya gyaran murya don katse su daga tunanin da suke. Alhamdulillahi, yarinyar ku ta samu sauƙi, zuciyarta ce ta kumbura. Muna tsammanin cewar akwai wani abun da ya razana ta wanda lokaci guda ya assasa mata wannan ciwon. Hakika ciwon ya yi mata mugun kamu, zuciyarta ta yi mummunar bugawa. Dole ne yanzu mu kula da kiyaye bacin ranta.
Ko ƙanƙani ba a son masu irin wannan ciwon su dinga samun damuwa. Yin hakan zai iya haifar da komai. Dole ne a dinga faranta mata, ko yaushe a dinga haifar mata da nishaɗi. Ba a son ta dinga yawaita tunani. In kuka kiyaye, muna sa rai da za ta iya dawowa daidai. Rashin kiyayewar hakan kuwa zai iya zama barazana ga rayuwarta. Sai mika musu wata takarda. Waɗannan magungunan za ku siyo. Suna zaune sun tsira mata ido cikin mamakin yadda ta dawo. Sai kaka ya numfasa. Ina ji a jikina wani lamari ne ke bibiyar rayuwar Nasma. Abubakar, ina son mu tarin mu yafe mata, ƙila ta samu sassauci. Nasma yarinya lafiyayya mai hankali da natsuwa ga kunya, me yasa rayuwarta ta sauya haka? Hakika ta dawo a tausayi. Ya kaɗa kai. Nasma, na yafe miki, Ubangiji ya tashi kafaɗunki. Hayaniyar shigowar 'yan babban gida ta fargar da su. Ras gaban Abubakar ya buga, jikinsa ya yi sanyi. Suka ƙarasa shigowa, kusan ƙwansu da ƙwarƙwata, wasunsu ma a tsegumi suka zo yi. Duk inda suka yi tsammanin ganinta ta wuce nan. Masu raunin ciki tuni sun soma kokawa. Nasma in ba kyakkyawan sani ka yi mata babba ba za ka iya shaida ta ba. Jiya muka ji labarin dawo wata bakin Musa, ashe da abin da ta dawo kenan. Tabbas yawon dande ba shi da riba. Gaba ɗaya alamu sun nuna, gashi shi wannan ciwo ba shi da magani. Hadiza, matar Baffa Hamza, ta faɗa. Sai kowa ya ɗib sakamakon fahimtar inda zancen nata ya dosa. Sai ko kawo Musa ya carab, uban waye ya ce miki wannan ciwo ne da ita ye? Kwantar da hankalinka Musa, me na rufa-rufa, duk fa gida ne, ko akwai bare a cikinmu, ko kana tsammanin bi za mu dinga yi muna yayatawa? Abu ne aka gani a bayyane kuma aka ambata, sai ya zamo laifi? Ka ga fa yadda ta dawo, ni tun da nake ban taɓa ganin mutumin da ya yi irin wannan ramar ba, ga wani baki da ta yi. Dama haka wannan ciwo yake lalata mutum? Sai ana zai soma huci, ya buɗe baki cikin tsananin ɓacin rai. Komai fa yana buƙatar kara, dubiya fa muka zo ba cin fuska ba. Koma me, Nasma ai yar uwanmu ce. Kawo Yusuf ya ce, duka kai ne kaɗai fitsararre duk ciki wallahi. Ya ƙyale shi ya Yusuf, ai dama shi ne ya so mu buɗe mata fagen. Hamza, duk ku tattara ku ba asibitin nan, ba na buƙatar mutum ɗaya a cikin ku ya sake tako mana nan. Kaka ya faɗa a fusace. Yaya, kai ne babba amma baka kiyayewa, muradinka kullum ka haifar da fitina, me yasa kake yin haka? Musa ya ce da shi. Sannu Nasma, Anas ya ce da ita lokacin da ya lura idanunta na motsawa. Da sauri cikin ƙarfin hali ya ce, ku ja ni gefe ku gaya mun duk ɓatancin ku ga ɗiyata, amma ba a gabanta ba. Furcinsa ya sanya aka dinga musaya kallo a gurin. Ka ce kai ne ka tura ta da haɗin bakinka ta tafi kada ta tona maka asiri. Eh, duk na amince. Daidai nan kaka ya daka musu tsawa. Hakan ya daidai da buɗewar idanunta, tana jin ta tamkar a mafarki. Sannan Nasma, Basma, wacce tun da ta ɗora ido a kan Nasma ta kasa tsaye da hawayenta, sai ta tsaye da ido a kanta tana kallon ta tamkar a ranar ta taɓa ganinta, da kuma mai da idon ta rufe. Kukan da suka ga kakana yi ne ya tilasta wa kowa rufe baki, inda suka bar asibitin, wasu su cike da tausayin Nasma, wasu kuma ko gizau. Abakar kuka ya dinga yi sosai, bai taɓa ganin 'yan uwa masu tozarci irin 'yan uwansa ba. Kaka ne ya dinga lallashinsa cikin gaya mishi kalamai masu kwantar da zuciya. To washe gari da asuba Nasma ta farka ta so masalati tare da kiran abatarwa, hakan ya tabbatar musu da cewar ta dawo hayyacinta kenan. Abubakar da ke zaune yana lazumi ya taso da gudunsa ya zauna yana yi mata sannu. Ƙoƙarin sai ya yi mata ruwa yake yi, kaka ya saurin shafa addu'a ya dube su. Kada ka bata ruwan nan, ka tambayi likita, in yayi umarni sai ka bata. Mutuwa zan yi in ban sha ba. Ki taimake ni ki haƙuri mu jira likita, kin ji ku?
Ras ta ji gabanta ya wani mugun bugawa, tsoro matsananci ya ziyarci zuciyarta. Da sauri ta rintsa ido tana tunanin kamar a mafarki komai ke faruwa. Da sake buɗe idanunta baki ɗaya ta zube su akan fuska Abubakar. Babu tantama shine mahaifinta. Cikin zafin nama ta yi ƙoƙarin yunƙurawa, sai saurin rikota. Yi a hankali, kada ki wa kanki lahani. Sai kuma ta soma kuka. Mafarki nake yi, bawan Allah kada ka yaudare ni, ya za ka zo min da hoton fuskan mahaifina? Kana son ka rasa ni, ka bayyana a zahirinka, ina tsoro don Allah. Ta ƙara kiɗimewa ne lokacin da ta sake haɗa ido da kaka wanda ke tsaye a kanta yana ƙoƙarin tofe ta da wasu addu'o'i. Tabbas gamo ta yi, da yi wani yunƙuri sai ga baban nata ya zube gefe. Da diro daga gadon tana neman matsera. Abubakar ya ƙara tashi a zafafe ya yi saurin tafe ta. Daidai lokacin likitan da ke lura da ita ya turo ƙofa. Da taimakon shi suka dawo da ita gado, ya tsira mata allurar bacci. Cikin lokaci kankani bacci ya yi awon gaba da ita tukunna ya ɗaga daga daddan netan da ya yi, ya mai da kallonsa ga likita cikin ruɗani. Likita, ka gaya min gaskiya, haukacewa ta yi ko? Ya faɗa a sanyaye. Sai ta sake farkawa mun gani, amma ina kyautata zaton razana ce wanda shine zai kawo mata babban matsala. Ku yi ƙoƙarin gano abin da ke razana ta, in ba haka ba aikin mu ba zai yi ba. Amma fa ta farka da kishi. Haka ya ce da shi. Likita ya ce babu matsala, za ku iya bata, sai dai ku kiyaye sosai. In tana irin wannan firgicin komai zai iya faruwa, in kuma ku ne ba ta son gani to kada ku bari ta farka ta gan ku a gurin. Da Allah ku kiyaye. To bayan fitar likitan, kaka ya ce fargaba da tsoro ne suka yi mata yawa, za ta daina. Ka kwantar da hankalinka, ina son zan koma gida. Na ji yau jikin nawa babu daɗi, sai dai ballamunta ka ce za ka yi mata faɗa ko ka tuno baya ba, abin da ya faru ya riga ya faru. Kafin abu ya faru ne ake kiyayewa, in ko ya faru sai dai a yi fatan samun sauƙi. Don haka kada ma na ji kada na gani. Ka ji jawabin likita sarai a kanta, in kuma ka ƙi komai zai iya faruwa. Su likitocin nan na zamani in sun faɗa abu ba makawa, mafi akasari yana faruwa. Da ban yadda da su ba, yanzu ko na yada makamaina. In Allah ya da zan kiyaye, amma kaka me ke damunka? A kada ka damu, ka san jikin tsufa, yau da lafiya gobe ba lafiya. In ka ga ciwo ya yanke sai ranar da na koma gare shi. Kaka, ka daina irin wannan maganar dan Allah. Kai dai ka yi min fatan cikawa da imani. Ya sake cewa da kaka, ka yi haƙuri, ka yi shiru don Allah. Kaka yi murmushi irin nasu na manya. Abubakar ɗan albarka. To lokacin da kaka ya dawo gida, yana ganin su Baffa Hamza zaune a ƙofar gida, sallama kawai ya wuce, suna yi mishi sanda zuwa. Kallon inda suke bai ba, ballantana ya ansa. Haka yasa suka rufa mishi baya. Me za ku yi min? Ko wani sabon cin mutuncin ne ya motsa? Eh, to wannan karin ba zan lamunce ba. Kun daɗe kuna yi min kisan mummuke. In Ubangiji ya ce hali zai duba, ai ko shurawa ba kwaye ba. Kuna lamuran ku tamkar ba jini guda ba. Mu 'yan gargajiya da haɗin kai da soyayyar juna aka san mu, ba tozarci ba. Tunda ba ku san yafiya ba, ni ma babu wanda zan sake yafe ma. Kuma in ban yafe ba kuma Ubangiji ba zai dube ku ba. Haba, tozarcin da kuke ma yaron nan ya yi yawa. A ce rayuwa ta sauya, kowa daga shi sai 'ya'yansa, ko kaɗan an daina kara. To zan gaya muku, zan sake faɗa, dukkanin ku ne na haife ku, amma Abubakar shi ya zame min tamkar da goma. Ba shi da ƙyashi, shi yasa a kowane lokaci shine ke gaba da ku, kuma zai ci gaba da yin gaba har cikin kabari. Zan ci gaba da yi masa addu'a, ku je ku yi koyi da shi, za ku ga rayuwarku ta sauya. Ku yi ƙoƙarin cire baƙin ciki da ƙyashi, shi ne yasa muke zaune kullum jiya yau. A ce shi ɗan adam baya son ci gaban kowa sai nashi da na 'ya'yan shi. A fusace Baffa Hamza ya ɗago zai magana, na Malle ya katse shi. A wannan gabar bai kamata ka ce komai ba.
Mai da kallon shiga kaka, ga haƙuri. Uwar ɗakin sai ya shiga ya turo, tilas suka bar sashen nashi. To, Balkisu da Abubakar iyayen Nasma zaune, yana ba ta labarin abin da ya faru ɗazu tare da shaida mata gargaɗin likita da na kaka. Za ta yi magana sai ta gano Nasma na motsawa. Ta yi wa Abubakar nuni. Daga ita har shi suka yi saurin ƙarasawa gare ta. Da buɗe idanunta a hankali, wannan karan da Balkisu ta haɗa ido, idanunta suka soma zub da ƙwalla. Umma, na tuba, ba zan sake ba. Ta mai da kallonta ga Abubakar, inda gaba ɗaya mai da fuskar shi kalar tausayi, ya kuma yi mata murmushi. Sannu Nasma. Sai ɗauko pure water ya juye a kofi ya ɗago kanta. Ita kan mamaki ya hana ta ɗauke ido daga kansa, babu alamar fushi a tattare da shi. Anya su ne kuwa? Ta san inda su ne babu abin da za su fara yi mata sai mugun duka na mutuwa da hantara da fushi mara ƙarshe. To amma me yasa ta ga saɓanin haka? Har yanzu ta kasa gasganta su ɗin ne kuwa? Sha ruwa, ya ce da ita. Da buɗe baki, har yanzu idanunta a kansa, ta sha, ya ajiye kofin a gefe. Sannu kin ji? Da gyaɗa kai, da motsa labbanta a hankali. Baba, ku ne? Mu ne Nasma, me kike buƙata? Za ki sha ti ko abinci za ki ci? Ti zan sha. Bilkisu, maza haɗa mata kinji. Bara na je na ƙarasa siyo sauran magungunan, yanzu zan dawo. Sai da ya ɗago ta ya yi mata makari da filo sannan ya fita. Tana ba ta shayi Anas ya yi sallama, tunda ta yi mishi kallo ɗaya ba ta sake ɗago kai ba. Yarisa na ya gaida Bilkisu ya ce, ina kawu? Ta ce yanzu nan ya tafi amsa magunguna, amma na san ba daɗewa zai yi ba. Ya kabaro mutan gidan? Eh, suna nan lafiya, sun ce a gaida ku. Cike da tunanin haƙuri irin na Abubakar da matar shi. Ta gama bata shayin ta miƙe ta fita, ya koma ya zauna a kujerar da ta tashi. Har lokacin ta kasa ɗago kai, kunyar shi take matuƙar ji. Ɗaki ya shiru tsawon mintuna. Sai katse shirin da tambayar, ya jikin naki? A hankali ta ce da sauƙi. Ya dinga ƙoƙarin janta da hira tana basarwa, tilas ya haƙura ya tsuke baki. Bilkisu ta dawo sai ya miƙe, to ni zan tafi. Ta ce to an gode, ka gaida min da su Husna. Da sauri ta kallo shi cike da zargin wani abu. Cikin rashin sa'a idanunsa suka game, ya yi saurin kawar da kai yana faɗin za su ji. To Abubakar mahaifin Nasma, ƙananan maganganun da suka dinga dawo masa ne ya sa ran shi baƙi ƙirin. Haka ya dawo asibitin cikin rashin kuzari ya tura ƙofa. Ya mance ma da sallama. Haka ya sa Bilkisu ta kasa ɗauke ido daga kansa. Gargaɗin likita ya shiga dawo mishi. Da sauri ya saki fara'a. A sace dubi Nasma ya ga ita ma shi take kallo. Ya rage tsayinsa, hannunsa ɗaya dafe a jikin gado. Ya lura tana son fahimtar tashin hankalin da yake ciki, yin haka kuma zai iya haifar da matsala. Don haka yana murmushi ya ce, daga gurin likita nake, ya sanar da ni nan da kwana 3 za ki iya samun sauƙi, amma in har ba kya tunani. Ta kaɗa kai kurun, ya koma ya zauna yana kallon Bilkisu. Kuma yanzu nan muka yi waya da ogana, gobe zai dawo insha Allah. To masu haro, bari mu kwana nan sai a dakaci zuwan shiri na gaba.